Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bayan tsawon lokaci ana turka-turka a siyasar jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya a hukumance. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya a hukumance a ranar Litinin 26 ga watan Janairu na 2026. Gwamna Abba, wadda ake yi wa lakabi da Abba Gida Gida, ya sanar da hakan ne a wani gagarumin taro da aka shirya a babban ɗakin taro da ke gidan gwamnati a jihar Kano. Rahoton TVC News ya nuna cewa Gwamna Abba ya shiga APC ne a gaban tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Kawu Samaila da ƙaramin ministan gidaje da raya birane Yusuf Abdullahi Atta da wasu manyan baki sun halarta. Abba ya jaddada cewa dalilin komawarsa APC shine domin samar da kyakkyawar dangantaka da haɗin kai tsakanin Kano da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan ya bayyana cewa burinsa na samar da haɗin kai, kwanciyar hankali da kuma hanzartar kawo ci gaba a faɗin jihar ne ya sa shi ya koma APC. Idan Allah ya yarda, bayan komawar mu APC za mu ga canji, za ku ga karin ayyuka, za ku ga ci gaba, ba za mu zauna a cikin duhu mu zama makafi ba. Lokaci yayi da za mu haɗa kai da gwamnatin tarayya. Za ku ga haɗin kan da ba ku taɓa gani ba a Kano, za ku ga ayyukan ci gaba sosai, in ji Gwamna Abba Kabir Yusuf. Idan za a iya tunawa, Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar NNPP a ranar Juma'a, inda ya ɗora laifin ficewarsa kan tsananin rikicin cikin gida da kuma takardamar shugabanci da ta daɗe tana addabar jam'iyyar. A cewarsa, babban abin da ya sa a gaba shine samar da shugabanci na gari da kuma mika romon dimokuraɗiyya ga mazaunan jihar Kano, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin wannan mataki na Abba na iya sauya fasalin siyasar Kano da ma Arewa baki ɗaya, yayin da ake sa ran APC za ta kara ƙarfi a jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.